Assalamu alaikum warahmatullah. Na ga labari na ta zagaya a social media wai almajiran Albani suna ƙoƙari su kai Sayyidi Abul Fatih Assani ƙara domin a neman mai haƙƙinsa a irin wai cin mutuncin da Sayyidi Abul Fatih Assani ya yi wa Albani. To abin mamaki, ya ku almajiran Albani, kun manta malamin naku tataccen ɗan daba ne? Kun manta malamin naku tataccen ɗan iska ne? Kun manta malamin naku tataccen mara mutunci ne? Kun manta irin cin mutuncin da Albani ya yi wa shehunanmu sun ji suna raye ba su kula shi ba? To mu yanzu ga mun fito, wallahi mu da ku 'yan salafawa babu sulhu, wallahi mu da ku ba sulhu. Sulhu kenan ku dawo addinin manzon Allah, ku ba addinin Ibn Taymiyyah. Sunnan kenan ku dawo bin Qur'ani da hadisi, ku bar bin son zuciya, ku bar bin su Ibn al-Qayyim al-Jawziya da ɗan Abdul Wahhab. Albanin Zaria, kuna tunanin wai wani malami ne a garin Kaduna? Wallahi Albanin Zaria ba malami ba ne. Bari mutane ku sani na ƙasashe daban-daban, wallahi azim a Zaria Albani ba komai ba ne. Ko takalmin malamai da suke cikin Zaria, wallahi Albani bai kai ba. Albani wani mutum ne dai dan boko mai neman son suna, mai shishigi, kuma ba malamin hadisi ba, abin da ya sani a ilimin hadisi. Malaman hadisi suna Zaria, malaman fiqhu na Zaria, malaman Qur'ani suna Zaria, malamai na Allah har gobe in ka zuwa gansu a Zaria. Wallahi a Zaria ba a lissafa ma Albani a cikin waɗansu malamai. Malami ne kawai ɗan social media mai son a san shi, mai kuma rena na gaba. Wanda ko da a fadan sarki, ai akwai wata muƙabala da aka taɓa shiryawa lokacin sun kawo sallan Juma'a ƙarfe 9. Za a yi sallan Juma'a ƙarfe 9, da aka kai shi gaban sarki, kasa magana ma yayi. Kasa magana yayi saboda ba malami ba ne, ƙaton jahili ne. Albani tataccen baƙin jahili ne. To yanzu abin da nake so da ku, ya ku ɗaliban Albani, ni sai da Abul Fatih Asani ai yayi nisa, yana can Bauchi, ni gani a Kaduna. Na ce Albani ɗan daba ne, Albani matsiyaci ne, Albanin Zaria mara mutunci ne. Gani ni mai ɓaro ta, ku zo ku kai ni kotu. Kuma za mu kai hujjojin da ya sa muke rama abin da Albani ya ma malamanmu. Wallahi ba za mu yi shiru ba, mu da ku babu sulhu. Kuna da baki, muna da baki ko? To ku je ku yi magana, in karatu ne ku je ku yi, mu ma mun iya, za mu yi. Mu da ku babu sulhu wallahi. Muna da hujjojinmu da za mu kai mu kare kanmu akan cin mutuncin da Albani ya ma iyayenmu da malamanmu da shehunanmu. Saboda haka idan ko har za mu je kotun, to mu sai mun je har inda kabarin Albani yake mun kwakulo shi. Kwakulo shi za mu daga cikin makabartan, mu kwakulo shi, da shi za mu shari'a ba ku ba. Da shi za mu shari'a ba ku ba. Saboda haka ƴan uwa, bari sanya muku irin cin mutunci da wannan ɗan daban mara mutunci Albani ya yi wa malamanmu, shehunanmu, ku ji da kunnanku, tukunnan mu dawo mu ci gaba da bayani.
Su Dahiru Bauchi, su waɗannan ku rabu da su, su wawaye ne, su ba harkar ilimi suke ba, su harkar business ɗin ɗariƙa kawai ta dame su. Sharif Saleh shine yake ƙoƙarin haɗawa da akademiya ta ɗariƙar, yana ƙoƙarin yin rubuce-rubuce da gyara abubuwan da abubuwan na ainihin wato ash'ariyanci ɗin da maturidiyanci ɗin, duk shine yake abin. Sau da kan ka zo kana magana business aspect na ɗariƙa ko biɗa, shine zaka ga su Dahiru Bauchi sun bi tare da shi. Sharif Saleh is very smart, ya fi Dahiru Bauchi samun kuɗi, amma shi nashi akwai smartness ne. Shine za ga yana ɗiban Yarabawa da Inyamurai da wasu Kiristoci yana kaiwa Gaddafi lokacin, kwantar da su a gaban Gaddafi, gashi nan disi goho haka, ba ma zaman tahiya a goho, za ga duk an sa su a tashar Libya ake nuna a lokacin nan. Goho ya miƙe tun da ya iya Larabci, ya ce, "To ranka ya daɗe, gashi nan sun ce ne za su musulunta, amma sai a hannun manzan Allah za su musulunta. To na rasa yadda zan yi da su, na lallashe su da kyar, amma dai na ce musu akwai wani jika manzan Allah a kusa, shine na kawo su." To shine.
To ƴan uwa, kun dai gani, Allah ya gaya mana: "Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma tada alaikum." Wanda ya ƙetare muku iyaka, ku ƙetare mai iyaka da misalin yadda ya ƙetare muku iyaka. Kun dai ga yadda shi wannan mara kunyan yaron, jahilin banza, bakin daƙiƙi, Albanin Zaria. Albanin Zaria, kun ji inda ya gaya mashi Dahiru Bauchi magana. Kun ji irin zagin da ya mashi Dahiru Bauchi, kun ji irin zagin da ya ma Sheikh Sharif Saleh, kun ji ƙaryar da ya yi, wai har yana cewa wai Shehu Dahiru Sharif Saleh, Maulana Sharif yakan ɗauke mutane ya kai su ainihin gaban Gaddafi, wai sun ce ai ba za su musulunta ba sai a gaban Annabi tunda shi sharifi ne. To shi Maulana Sharif ba sharifi ba ne?
Su mutanen da ake ɗauka a kai ba san shi sharifi, kaga tufka da warwara. Idan har ba za su musulunta ba sai a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai shi ma Sheikh Sharif Saleh ai sharifi ne. Ai shi ma Gaddabin ya san Sheikh Sharif Saleh sharifi ne. Me yasa Gaddabin ba zai ce mai to tunda kai ma sharifi ne su an san musuluncin a hannunka ba? Kun ji ƙarya ko? Wai ku Wahabiyawa da Salafiyawa ba za ku iya yin addini ba ne sai kun ɓata addinin waɗansu? Ba za ku iya yin addini ba ne sai kun ci mutuncin waɗansu? To kun ji dai da kunnen ku su suka fara, mu kuma ga mun taso, in ku 'yan bana bakwai ne, mu 'yan bana takwas ne, daidai muke da ku. 'Yan salafiyan Najeriya da 'yan salafiyan Kaduna muna nan tare da ku, kun sani. Shugaban ku gabaki ɗaya na salafiyan ma yau ina yake? Yayi ya gama. Saboda hakan nan lallai ilalla muna nan, in kun kai ƙaran mu, mu ma za mu kai ƙaran ku. In kun kai ƙaran mu, ma za mu kai ƙaran ku da ƙaran ainihin malaman ku wanda suka ci ma iyayenmu da malamanmu mutunci. Ana maganan marasu mutunci ma, ashe abin alhamdulillah, ashe saƙon mana isa tunda kuna jin zafi. Ya abin da kuka ma iyayenmu ne da kakanninmu, su ba suna jin zafi amma suke dannewa saboda hadara ce, hadaratul sukuti. To mu kuma hadaratul kalami ce. Mu hadarar mu ba hadarar shiru ba ce, hadarar magana ne. Famanita wa in aqabtum, Allah ya cin an muku uquba, fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Ai muku kurama misalin yadda aka yi muku. To muna ramawa ne, ashe dai kuna jin zafi ko? To yanzu muka fara. Wallahi yanzu aka fara, aje zuwa. Yanzu aka fara. Ya kaci kotu in an je ka kawo proof, ka kawo shaida ne ko? To za mu kawo shaida waye fara. Waye ya fara tsokana? Albani shi ya fara tsokanan malaman mu kamar yadda kuka ji, shi ya fara zagin su. Yanzu muna rama ne, kuna jin haushi ko? To wallahi yanzu muka fara. Ba wani ɗan iskan ɗan salafiya wallahi da za mu raga wa kafa a duk faɗin Afirka, wallahi babu shi, babu wani ba wahabiye. Mu da ku ba sulhu wallahi. Yadda ba ku ƙaunar ba ma ƙaunar ku, yadda kuke da hadafi ku shirya ku yaƙe mu, to wallahi a shirye muke, wallahi tallahi mu ma akan wannan hanya za mu iya fitowa mu yi yaƙi mu zubar da jini. Wallahi ba za mu yadda a ci mutuncin ɗariƙan mu ba, ba za mu yadda a ci mutuncin musuluncin mu ba, sannan ba za mu yadda a ci mutuncin iyayenmu da kakanninmu ba. Bacin iyayen naku da kakanninku da yan ɗariƙa ne, asalin ku ba ɗariƙa ba ne, asalin ku ɗariƙa ne, amma shi da kuke kallon mu a matsayin kafirai ko? To saboda hakan nan kun daɗe ba ku kai ƙara ba, kun daɗe ba ku kai ƙara ba, ku kai ƙaran mu ma mu kai ƙaran ainihin Albanin. Sai an je an haƙo shi, sai an je an haƙo shi a makabarta. Da shi za mu yi shari'a mu, za a haƙo shi a makabarta, da gawar shi za mu yi shari'a. Mahaukatan banza, mahaukatan wofi, wallahi a shirye muke da ku.